Daga cikin alamomi da suke nuna mutum na ɗauke da shaidani, sihiri, su kambun baka, abubuwan nan spiritual issue dai, shine takhayyulul maridi fi'lal ashiya. Misali, mara lafiya ya riƙa masa kai kawo, yana masa gizo a cikin kwakwalwarsa, kawai ya aikata kaza, wa huwa lam yaf'alha, alhalin bai aikata ba. Kamar yanzu ya ce, na fa baka kuɗin nan, ya na baka zaka ce ban baka ba, alhalin fa bai bayar ba. Kwakwalwarsa ce ta sawwara masa cewa ai ya ba wani kuɗi. To wannan alama ce, in dai ba zafin ciwo ba ne kuma ba wani abu ya sha ba haka nan, to wannan ana ganin alamomi ne na sihiri, ya kamata a tunkari addu'a akan wannan rashin lafiyar, ba ta asibiti bace ba. Akwai mutumin da ni na ga mutumin da ya zo gabana mara lafiya. Akwai wani a wajena kawai ya ce, malam, wannan maye ne. Wanda ya zo gaban na ya ce maye ne wannan malam. Na ce subhanallah, maye ne? Ya ce eh, maye ne. Saboda haka kai tashi ka fita. Babban mutum ne da gemu, wallahi jikinsa sai ya ji ba daɗi, ya yi dariya, sai ya ce maye ne. To wai wannan shi kuma wanda aka ce wa maye ya ce, wallahi kai mara lafiya, ba dan a wajen malam muka haɗu da kai ba, wallahi sai na yi ƙaraka. Na ce kai da Allah, mu da muke likitocin abin nan, ka san ai ba sai an faɗa ba, ai sai ka yi haƙuri da abin da ka gani. Nan fa lafiya ya zo a taimake shi da ita. Shine mara lafiya ya riƙa ganin ya aikata wani abu kuma bai aikata ba, ko ya baka wani abu, ko kuma wata magana, ko kuma ya riƙa kallon kai mugu ne kawai ya ce dan uwansa ne ya masa asiri, uwa ɗaya uba ɗaya. Shi ya ce sai ya kashe shi, kuma kawai sawwara masa abubuwan ake yi a cikin zuciya, wanda ba gaskiya ba ne. Wannan alamomi ne na sihiri. Daga cikin alamomin da ke nuna mutum yana ɗauke da sihiri da aljanu da shaidanu da kambun baka shine shuhubun fil wajh. Kawai ka samu ashuhub. Larabawan sun ce ashuhub suna nufin tagayyur. Ashuhubu fil wajhi, ka samu fuskarka ta canza, aw sufratin fihi, ko kuma a samu wani fatsi fatsi a fuskar ka, ganin fuskarka ta yi wani fatsi fatsi, aw zuhuru athar kadamatin fil jismi, ko kuma zuhuru asar kadamatin wato fil jismi. Me ake nufi da zuhur asar kadamatin? Ka samu kadamat wani, in an ce kadamat kamar tajammu'un jamawiyun tatal jildi min al-isaba, wani kurji ne yake taruwa, wani jini ne yake taruwa a cikin fata sakamakon rauni. Kawai ka riƙa ganin dan rauni rauni, wani ko fuskar ka ta yi wani tambar tambari kamar an yakushe ka, musamman ka tashi daga bacci, musamman wani abu da ya kama da haka, fuskar ka ta canza, ko canzawar fuska, ko kuma wasu yan kuraje kuraje suna sun dan tare da ma'ilatun lizurqatin, wannan abun da yake a fuska ya zama kuma yana da alamar shuɗi shuɗi, zurka shine shuɗi, aw samaratin, ko kuma fuskar ka ta zama tana yin kala kalar ruwan ƙasa, duna ma sababi zahirin lidhalik, ba tare da wani dalili ne ya kawo haka ba. Haka nan ka tashi fuskar ka ta caccanza, ka yi wani ko idan kai jajawur kana taka, duk da ni ma yanzu idan nawa yayi ja, amma da ni ba sihirin ba ne ba insha Allah, bacci ne da ban yi ba jiya. Muna wajen Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine muna sauraron tarihi daga Sidu da kuma yabo, shi yasa idan nawa wato a ya dan yi ja. Kar wani ya ce to ai kai ma na taɓa maganar cewa saduwar aure tana sa jiki ya mutu karame, wani ya ce ai kai ma gashi nan a bushe kake. Na ce masha Allah, tunda a bushe nake Allah da zan riƙa neman abinci in ci. Saboda haka wannan alama ce da ke nuna akwai sihiri a tare da mutum, akwai kambun baka. Abu na gaba shine wato huduthun suda'in mutakarririn. Asuda, tsananin headache, ciwon kai. Mutum kawai ya tsinci kansa da ciwon kai mara lafawa, ko ka sha magani ba zai warke ba. An gane? Aw human mufaja'atin, ko kuma human, alhuma shine zazzaɓi. Kai tsaye ana zaune kawai ka ji zazzaɓi ya zuban ma. Kai ba malaria ba, kai ba typhoid ba, kai ba komai ba. Ana raha ana dariya, wataƙila kana cikin bayani a gaban jama'a, wataƙila kana wani abu, kawai zazzaɓi ya kama ka. To wallahi ainu ne, ido. Ko kuma ka zo taron jama'a, ko za ka yi tarban tallafi, ko za ka yi karatu, ko liman ne kai kana ghairil maghdubi alaihim waladdallin, saboda kana daɗin murya, kwatsam sai ka ji zazzaɓi ya zuban ma. Ayin ne, ba sauro ba ne ba. In kuma an je an gwada an ga malaria ce, to shikenan, inda suke da sababi, to ba za mu ce ayin ba ne a nan, sai mu ce malaria ce da typhoid da waye da waye. To amma typhoid din da malaria ma, al'ainu din, asir almasu shayadin din suna sabbaba waɗannan. Shi ma ya kamata duk kusan wannan. To saboda haka a rashin lafiya ba ma iya suda ba, ciwon kai, au human ko zazzaɓi, haka ciwon kafa, haka ulcer, haka mai kawai kana zaune wani ciwo ya kama ka ba dalili. Ko ma da za a je asibiti a gaba ciwon wannan, shi ma kana da buƙatuwa zuwa addu'a. Abu na gaba, wato nan kuma yanzu za mu faɗo ɓangaren zamantakewa aure. Akwai da yawa sihirce-sihirce da tsafe-tsafe da suke a cikin zamantakewa ta me.